Shaiɗan in ya ga ka tsira ta wannan, to sai ya kawo maka ƙananan zunuban. Ya ga ka fi ƙarfi wajen kaba'ir, to sai ya kawo maka ƙananan, sai ka riƙa rena ƙananan laifuffuka. In mutum ya riƙa rena su, to su kuma sukan taru ne, sukan taru, sukan taru har su halakar da mutum. Idan shi wani mutum ya kuɓuta, sai shaiɗan ya ja shi zuwa ga marhalatul mubahat, ya jawo mutum ya riƙa kawo masa abubuwa na jin daɗi kawai, na jin daɗi kawai. Kamar misali mutum ya riƙa kashe lokaci wajen kallon TV, a haɗa mai channels channels da dama, a haɗa masa abin ne ya sayi ƙatuwar waya, ya zo ya sai wata kwamfuta yana shiga intanet, kullum a zaune yake, kullum remote biyu ne a hannun shi kawai. Da ya ɗan motsa yana kwance kawai yana kallo, ya ce a kawo masa ɗan maltina ya kwara, a haɗa mai ti ya sha, yana zaune kawai. Shine al'ibahiyat. Idan wannan ya ko kuma a je kallon ƙwallo, a kashe lokaci, a yi wata wai ana European League ɗin nan, kaga kullum sai an je an zauna ana sallah, ba za ka je ba, iyayenka su neme ka ba su ganin ka, komai ana can ana kallon European abun nan League, har kaga an yi dake-dake har a kashe mutum ana akan mutumin da baka ma san shi ba, baka taɓa maganin shi ba. Idan wannan bai same ka ta nan ba, sai ya kawo maka abubuwa masu muhimmanci da marasa muhimmanci, to sai ka rinjayar da marasa muhimmancin akan abu na masu muhimmanci. Kamar yanzu sallan juma'a, an ce wanda ya zo a farkon lokaci yana da kamar ya yi sadaka da me, wanda ya zo a lokaci na biyu sa, wanda ya zo a lokaci na uku kamar ya yi sadaka da ƙatoto rago, wanda ya zo a lokaci na huɗu ko kamar ya yi sadaka da ƙatotuwar kaza, wanda ya zo a lokaci na biyar kamar ya yi, to sai ya zaɓi kwan, sai ya zaɓi shi kullum a kwan yake, kullum a kwan yake, ba ruwan shi da raƙumin, yana da iko kuma zai zauna kawai, zai zauna kawai. Irin su ne masu buga ya liman ya gama huɗu ba ka gaya mun, yana communicating da yaransa. Kullum a kwan, shi bai son, bai ƙoƙarin da kullum a same shi a a'a. Haka nan ma wani sahu ne ya fi falala a masallaci? Sai wanda yake mafi sharrin sahun maza shine na baya. To shi kullum a na bayan, bai taɓa wani hoɓɓasa ya yi ƙoƙari ya ce sai na zo na gaban nan. A'a, in ma ya zo za ka samu, to insha Allahu ruku'in raka'an ƙarshe yake samu. To ai an samu, alhamdulillah dai an samu. Haka za ka tarar. Ina fata an gane ko. Kullum bai fata ya ji karatun shi ya ƙaru har izu ɗaya, yanzu yana amma izu biyu. A'a, ke tunda an samu na sallah, inna ahadaina falaki da nasi, ai Allah ce faqara umma ta yassara min alquran. Kullum yana zaune shi tun shekara da shekaru yana harkokin shi kai, shi dai faqara umma ta yassara min alquran ya samu, an samu na sallah. To haka zaka tar, sai ya riƙe ƙanana na can ƙasa, ya bar manya. To haka nan daga baya idan ya ga lallai lallai abu ya gagara, to shi kenan sai kuma shaidan ya kama shi na ƙarshe wajen riya. In ya zo maɗin riya ne kawai, duk abin da zai yanzu riya. Sallan ya zo da wuri ya shiga sahun gaban, amma don riya ne. Ka duba abu mamaki, ya zo a lokaci na farkon da ake samun raƙumin, amma zero ne, don riya ne ya kawo shi. To haka shaidan yake shigo. Waɗannan duka yanda shaidan yake gwada mutum kenan. Idan ya ga bai ci nasara ba, to babban abin da shaidan yake kawo mutum shine ƙofa babba ta farko. Waɗannan duka winduna ne. Abban ƙofa ta farko da shaidan ke shigowa mutum shine ya ƙawata wa mutum saɓon Allah kawai, ya ƙawata masa a zuciyansa. Shine at-tazyin wal khida, ƙawata laifi, ƙawata mummunan abu ka gamsu cewa mai kyau ne kawai, da yaudara. Kissan annabi Adam, lokacin da shaidan ya je zai fidda shi aljanna, sai ya ce masa, ya Adamu, hal adulluka ala shajaratil khuldi Wa mulkin la yabla? Kwaɗaita masa me? Ƙawata masa mulki. Ya Adam, shin kana so in nuna maka wata bishiya ta dawwama a cikin aljanna da kuma mulkin da baya ƙarewa? Baya ƙarewa. Ka duba yadda ya ɓullo masa. Sannan ya zo kuma ya ce masa, ma na hakuma rabbukuma an tilkuma shajara illa an takuna malakaini aw takuna min alkhalidin. Kaga dawwama akan kujera? Dawwama akan kujeran mulki? Dawwama akan wai jin daɗi? Dawwama akan kuɗi kar su gushe? To wannan babban ƙofa ce da shaiɗan yake shigan mutane. Mutum zai shigo ofis, ku duba wa mulkin, don girman zatin Allah wani mulki ne ya wuce aljanna, ya wuce inda annabi Adam yake. Ku tuna aljannan na fa Allah ya manzo Allah sassa ce wallahi abin da ido bai taba gani ba yana cikin aljanna, kunne bai taba jin labarin shi ba yana cikin aljanna, zuciya bai taba hararo irin shi ba yana aljanna. Komai Allah ce wa kufa kula min ha ragadan haisu shi ituma, ku ci abin da kuke so ku yi shawagi duka an baku. Inna laka fiha alla taju'a, baka da yunwa, baka da tsiraici, baka da komai. Amma cikin billions of ni'ima na aljanna, bishiya ɗaya aka ce kar ya ci fa. Billions of abubuwa an ce ya ci kawai, amma ɗayan nan out of billion shi ya damu annabi Adam. Da shi aka shigo masa wai zai dawwama aljanna. Wata aya shi ɗaya ce takuna malakai ne, za ku zamanto kaman mala'iku. Allah baya son ku zamanto kaman mala'iku ne, shi yasa karku ya ce karku matsi bishiyan. Bai son ku dawwama a mulkin aljanna ɗin ta zamanto mallakan ku, shi yasa ce karku kusanci wannan bishiyan. Bai so ku dawwama a ciki, nan gaba za ku fita. To ta inda aka shigo dawwama akan ni'ima, a ce mulkinka ba a kuɗinka ba za su ƙare ba. Wallahi tallahi, in kana kaza alaji, kana kaza wane, kana kaza wane, kuɗinka da'iman suna nan. Cire sallah ɗaya cikin hamsu salawat, ka zaɓi sallan da ba za ka yi ba, mulkinka zai dawwama, kuɗinka za su dawwama. Ka yi alwala na kwana 40 da giya, jefa ƙur'ani, jefa kwaɗaita mutum dawwama a mulki. Shi yasa za ka ga masu neman mulki da duniya ɗaɗɗaya ne ba su suke tsallake shirka. A dafa yaro a yi sakwaransa ya ci. Duba yadda ya zayyana mutuwai wannan shine ke tabbatar a mulki. Ya sha jini, ya sha jini, aka zayyana masa wannan zai tabbatar da shi a mulki. Ya jefa ƙur'ani a shadda, aka zayyana masa ya gamsu. Ya yi zina da mahaukaciya a bola, ya gamsu da wannan, aka ƙawata masa ya yadda. Wani a ce ya yi zina da muharramiyansa, ya yi. Wani a ce ya yi da dabba jaka, ya yi. Duka a ƙawata masa kawai hayyaji ya gamsu wannan ne zai bashi mulki da dawama a can kuɗi. To irin shi ne babbar ƙofa da shaiɗan yake shigowa mutane ya halakar da su. Don Allah bai ci nasara akan annabi Adam ba? Fala sai da ya ci nasara. Kuma ka duba wa qasamahuma inni lakuma laminan nan, yayi ta rantse musu billahi allazi la ilaha illa huwa. Suna ci din tsiraicin ne ya fara tafiya ai. Tsiraici sai da suka ɗebi ganye suna rufe jikinsu. To tazyin yaƙin Badar, shaiɗan ya zo ma Ƙuraishawa a suran Suraqatu binu Malik, ya ce la ghaliba lakum, ya zuga su Abu Jahal. Mun san Abu Jahal an yi an ya koma, an yi an ya koma cewa dukiyar Makka ta kuɓuta, Abu Sufyan ya kuɓutar da ita. Ya ce wa iz zayyana lahumu shaitanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma wa inni jarun lakum falamma tara'atil fi'atani nakasa ala aqibai wa qala inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah inna Allaha shadidul iqab. Abu Jahal ya ƙawata wa Quraysha ce yana tare da su, yana supporting nasu, yau duk inda suka shiga ba za a ci nasara a kansu ba. Sai da aka zo filin daga, shaiɗan a suran Suraqatu binu Malik da ya ga mala'iku yanda suka tsatsaya a position na Badar tare da musulmai, kawai sai ya juya a guje kafin dama na ga muku yana gudu kamar rocket.
Fiw kawai ya bar wajen, irin waɗannan ‘yan katun ɗin nan. Sai ya ɗan bar wata ‘yar ƙura ma inda ya yi Boris ya yi gaba. Haka ya gudu, suka ce ya haka, ce kai inni ara ma la tarawna. Wallahi ina ganin abun da ba kwa gani, ni ina tsoron Allah kawai. To shine ka masali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka. Ya ziga ka sai ka kafurce, Allah ya ce to kaga ni ba ni ba kai fa. Allah ya ce ka bi shi kaki. To ni ba ni ba kai, inni akhafullah. Mu duba abin da ya halakar da Adawa da Samudawa. Allah ya ce wa adan wa samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabili wa kanu mustabsirin. Adawa da Samudawa, shaiɗan ne ya ƙawata musu bijirewa Allah. Ya nuna irin ƙarfin nan nakuwa ya isa. Qul man ashaddu minna quwwa. Ya zuga su da ƙarfin da Allah ya ba su, da ƙarfin jiki da tsayi da menene, har suna alfahari. Shaɗa ce man ashaddu minna quwwa, wa yafi mu ƙarfi? Allah ce ah, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum awwala marratin huwa ashaddu minhum quwwa. Ba su tunanin Allah da ya halicce su ya fi su ƙarfi? Suka ta dukan ƙirji. Shaidan ne ya ce su yi alfahari. Shi yasa in kai dukiya sai ya ce kai alfahari da dukiya. Ka zayyana li saba'in, haka nan ma mutanen Saba. Mutanen Saba, lokacin da Hudu Hudu ya bar Annabi Suleiman, Annabi Suleiman ya zo bai ga Hudu Hudu ba, ya ce ina Hudu Hudu ya je, ya kawo mun hujjar rashin zuwan shi ko in yanka shi. Fa makasa gaira ba'idin, sai ya da ya ce wajattu, ya yi tafiya ƙasar Saba, ya samu imra'atan tamlikuhum ko wajattuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahumu shaitanu a'malahum fasaddahum ani sabili. Su kuma sai shaidan ya kawanta musu yi wa rana sujada shine mafita. Daga baya aka halaka su. Qala ta'ala tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika. Dukkan al'umomi ya ce wa annabi in somari, ya ce wallahi ya Muhammad, dukkan al'ummomin da suka gabace ka mun aika musu manzanni, fa zayyana lahumu shaitanu a'malahum fa huwa waliyuhumul yawm. Yau shaidan shine majibin sun su a nan filin alkiyama, walahum azabun alim. Annabi Adam ya ce rabbi bima, shaidan ya ce bima aghwaytani la uzayyananna lahum. Wannan kalman ita ce farkon abin da shaidan ya alƙaranta wa Allah. Bima aghwaytani, ya Allah, inda ka tsine mun ka kore ni daga aljanna, la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin. To ƙawatawa, ayoyi da yawa sun zo wanda babu lokaci da zan ja su, amma kaɗan daga cikinsu Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaƙad arsalna ila umamin min qablika fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i. Yace mun aika manzanni ya Muhammad zuwa ga al'ummomi da yawa da suka gabace ka, da suka kafurce suka ƙi bin manzanninsu, sai na jarrabe su da tsananin talauci, na jarrabe su da cututtuka, la'allahum yatadarra'un, wataƙila su tuba su dawo su riƙe Allah. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u, maimako da muka jarrabe su da talauci da cututtuka su tuba su dawo mana inji Allah, sai suka ƙi, walakin ƙasar qulubuhum, sai zuciyansu ya ƙara ƙeƙashewa, wa zayyana lahumu shaitanu ma kanu ya'malun, shaiɗan ya ƙawata musu abin da suke yi. Falamma nasu hazzan mimma zukiru bihi fatahana alaihim abwaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun faquti'a dabirul qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan mutum ya yi alfahari, muna son mu halakar da mutum in ji Allah, sai mu buɗe mai komai gashi. Kana saba wa Allah, kana saba masa, kana saba masa, sai mu maka buɗin komai kawai. Mu ƙara zubo dukiyan, kana ƙara saba Allah, muna baka ita, muna baka komai, rashin lafiya da zazzaɓi da ƙananan murama duk mu yaye maka su in ji Allah. Sai an kan point inda mutum yana alfahari, yana alfahari, ya ce wai waɗannan da suke damun da wa'azi wai me suke nufi? Suna cewa wai mu ɗin nan kaza, ni fa daram nike wallahi, na kafsa da wani shiru, na buga da wani, ni ko mura fa bana yi ma, wai ana mu alkunuti, kuna ji ko?
Ko mura ba na yi. To Allah ya ce sai ya kai ya kai a take kawai sai mu raɗe shi da ƙasa, kawai mu kama shi. To shaiɗan ne yake ƙara dulmu yadda mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya'iduhum, shaiɗan yana alƙaranta mutane jin daɗi da aljanna. Wa yumannihim, shaiɗan zai riƙa sanya maka buri kawai. Wa ma ya'iduhum shaitanu illa ghururan. Shaiɗan baya abin alƙawarin shaiɗan duka ruɗi ne da yaudara, in ji Allah. Shaiɗan har ila yana ƙawata maka duk lokacin da kake ba da kuɗinka ga addinin musulunci da da'awa za ka talauce. Ash-shaytanu ya'iduhumul faqra amma wa ya'muruhum bil fasha. In fasha ne mutum zai ba da dukiyar shi, in wani abu ne na riya. To kaga kofan attazin, ƙawatawa. Abu na biyu, at-taswif wa ta'jil. Ba ƙofa na biyu daga manyan ƙofofi da shaiɗan ke shigan jama'a shine mutum ya riƙa cewa zan bari, zan bari, insha Allah zan bari. Ka riƙa zunubi, ka san abin da kake babu kyau, amma kana ce insha Allah zan bari, insha Allahu muna shiga sabuwar watan hijiriya zan fara halartar jam'i gadan gadan, zan fara azumin Litinin da Alhamis, insha Allahu daga Ramadanan nan in ya zo ni na tuba ga barin abu, insha Allah Ramadana ya zo ka ce insha Allahu da na yi dai sitta Shawwal in Allah da koma zai zamo normal insha Allah. Kana wuce insha Allah ana sauko haji, komai na tsaya Arfa, komai zai zamo normal. Sai a shiga Muharram, Muharram ta wuce, zan yi, zan yi, zan shiga makaranta, zan dai koyo. Shine at-taswif, jinkiri, mutum ya riƙa jinkirtawa kanshi, ya riƙa jinkirtawa kanshi har mutuwa ta ɗauke shi a haka. Akwai wani a kalman da na faɗa last week, na ce wani ne ce zai tuba in Allah da gobe, gobe zan tuba, sai ya mutu yau da dare. Sa'atubu gadan famata fillai. To kaga ba a yi ba. To at-taswif, at-taswif kullum mutum ya riƙa cewa zan bari, zan yi, zan bari, zan yi, jinkirta abu, jinkirta abu, jinkirta abu. Wannan shine matsala. Kofa ce babba da shaidan ke shigowa mutane. Allah ce innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla. Shaidan ne ya riƙa jinkirta, ku bari sai kaza, ku bari sai kaza, ai ya kamata sai kayi tunani, ya kamata sai kayi shawara, ka bar kaza, ai ya nan abun nan shekara mai zuwa za ka yi aure, ai da kayi kawai sai ka bar abin da kake marasa kyau na alfasha insha Allahu. In Allah da in aka sauko haji zan daina shan giya, in kaza kaza, da na je na yi ɗawafi Arfa na tsaya an gama, zunubi kaza na bashi. Kullum sai kaga ana ci gaba. Na gaba alwaswasatu wat tashkik. Kofa ta biyu, shaiɗan ya riƙa sa maka shakka da wasiwasi a zuciyarka, ce kai anya addinin musulunci nan ma, kai anya azaban kabarin nan ma, anya kaza. Ka ji kana shakka akan halal, kana shakka akan haram da aka haramta maka, ana wa'azi kana shakka anya ustazan nan ma ba ma kawai na wani masarufi suke nema ba, anya ustazan nan wa'azin nan da suke anya ba masara ba ne ba su da shi, ba kaza ba ne, kana ta shakka. To waye je ya gano, waye gani? A ce azaban kabari za a ta da kai, a zaunar da kai, a faɗaɗa kabarin zira'i 70, wani mutum zai zo maka ku zauna kyakkyawa, a ce maka ayyukanka ne shi ya zo wannan, a ce ta in waɗannan abubuwan common sense, common. Ka gaji mutum yana wani yana maka wani common sense a maganan Allah subhanahu wa ta'ala. To ka ji kana shakkan maganan Allah, kana da mutum ya yi shakka ta maganan Allah ya kafurce maka kawai. Shaiɗan yana shigowa mutum. Wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min nakhilin wa anabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma kilta aljannataini atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a faqala li sahibihi wa huwa yuhawiru ana aktharu minka malan wa a'azzu nafaran wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun nafsi qala ma azunnu an tabida hadhihi abadan wa ma azunnu sa'ata qa'imatan wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiru akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula.
Mutum ne Allah ya masa dukiya, gonaki, dabino, ga inabi a tsakani, ga ruwa yana gudana, gona iya hangonka kawai, iya hangenka kawai, dabino ce tsakanin tushen dabinon ga inabi tsakaninsu kuma da waɗansu shuke-shuke, ga ruwa yana keta gonan, ba sai an sha wahalan shayar da gonakin ba. Saboda kawai ya haukace saboda dukiya, sai ya ga wa abokinsa, childhood friend ɗin shi, ya ce, na fi ka fa yawan jama'a yanzu, kuma na fi ka dukiya, zo mu je ka gani. Da suka shiga gonan ya gani, ya ce ban zato wannan gonan za ta ƙare. Kaga ya ƙaryata kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika zuljalal. Ya ƙaryata a ayanan da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa a taƙaice ya ƙaryata cewa gonan za ta ƙare. Sannan kuma ya ce wa ma azunnu sa'ata, ban zata fa alkiyama ma za ta tsaya ba. Ka ina wato in alkiyaman ta tsaya zai rasa wannan gonan za ta yi kwalab, bai ma yadda ba. Ya ce let assume ma alkiyaman ta zo, wala in rujittu ila rabbi, da aka maida ni zuwa ga Ubangiji, lajidan na khairan, sai dai a bani wanda tafi wannan munqalaba. Kaga ya ce yana zaton kiyama ba za ta zo ma, yayi musun gonan nan za ta menene, za ta ƙare. Maida masa martani da ɗan uwan shi ya ce a kafarta billazi khalaqaka min turab, yanzu saboda wannan gona har ka kafirce wa Ubangijinka. Lakinna huwa rabbi la ilaha illa huwa, shi Allah shine Ubangiji na, ba ruwana. In tarani ana aqalla minka malan fa asa rabbi an yu'tina khairan min jannatika wa yursila alaiha husbanan. Daga ƙarshe ai ya halaka gonan Allah ne. To shakka akan maganan Allah, shaidan zai zo maka ka ji musulunci ma kana shakkan shi, addinin ma kana shakkan shi, anya aljanna da wutan na ma akwai ta, anya azaban kabari akwai shi, zaman kabari, tambayan kabari, sai ka ji kana shakka, anya qur'anin nan ma to ya aka yi ma aka haɗa shi, ya aka yi aka haɗa shi? An ce a tarihi sahabai ne, wannan suran, wannan ayan tana hannu wannan, wancan, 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 ya aka yi aka haɗa? Mutum da ya fara shakka shi kenan, in shakka ta shige shi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Shaidan yana zuwa wa mutum wannan, kaga kawai ma ka daina ma himma na da'a, ka daina himma na waɗansu ayyuka na nafilfilu da kake yi. Subhanallah, subhanallah. Kwai riƙa sa maka shakka, ka riƙa jinkiri akan sallah. Kwai riƙa sa maka shakka, hai kai alwala kaga kaman baka yi ba. Ka fara zuwa masallaci tun ba a tada sallah ba, sai ka ga wallahi har a yi raka'a biyu kana waje, kana alwala kana sakewa, kana alwala kana sakewa. Ka ce kai rigar na anya ba ma najasa kawai, da lambatun da na tsallake ɗazu anya bai ma taɓa kwata ba, bari in je in yayyafa ruwa. Wannan darduma anya yara ba su mun fitsari a kai ba, babu fa abu fa. Sai shaiɗan ya riƙa sanya maka shakka. Subhanallah, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Sai kaga ka sake sallan, ka zo ka yi ta, he ka idar, he ka ji ai raka'a biyu kaman baka yi ta dai, har sallan ka ji ta fita maka. In ka zo yin sallah baka da wani tashin hankali irin in ka zo yin sallah, domin ka san sai ka sake ta, ka sake ta so biyar, har ka ji sallan ta fita. Wani sa'i shaidan ya zo ya ce maka, he ka ji kana zaune ka ce Allahu akbar, yanzu Allah shi ya halicci sammai da ƙasai, ikon Allah. To ita sama ta bakwai ɗin me a ta can samanta ne? To an ce Allah yana kan al'arshi, to me a ta saman inda Allah yake ne? Ƙasa ta bakwai ɗin me to a can ƙarƙashin ta bakwai ɗin ne? To can ƙarƙashin ta bakwai ɗin me ne shi kuma a ƙarƙashin shi ne? Kana shaiɗan ya ɗauke ka, ya ɗauke ka kai zurfi. To irin wannan idan ya fara zuwa maka ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir, in ba haka ba zai ja ka ya kai ka wani irin tunani. Shi yasa sahabai suke cewa manzo Allah, wallahi shaiɗan na zuwa mana ya manzo Allah ya raya mana wani abu wanda da in mun kuskura mun furta shi da harcin mu, wallahi da kafurci ne. To shine fa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billahi minash shaitan. In ka ji shaiɗan yana ja ka zai fisge ka irin wannan, da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shaiɗan zai barka insha Allahu tabaraka ta'ala. Abu na huɗu daga cikin kofan da shaiɗan yake shigo mutum ya mantar da kai alheri kwata-kwata a rayuwanka. Kana da dukiya miliyoyi, Wallahi sai ka ga baka taɓa gina masallaci ba, baka taɓa gina islamiyya ba, baka taɓa taimaka marayu ba, baka taɓa taimaka ma ɗalibi guda ɗaya musulmi ya graduating ba, baka taɓa kai kobonka asibiti wani ya warke ba, baka taɓa sayan magani ba. Haka kai kuɗin nan ka tashi rijiya na burtsatse wannan baka taɓa tona mutane ba, baka taɓa ba ne kawai. Shaiɗan sai ya cire maka ga banda cin kayan daɗi. An fita shopping, an tattara iyalai mun je Dubai ne, an ci nan, an sayo kaya, an sayo darduma, an canja kayan falo, an canja wa iyalai motoci, an canja wayoyi, an he ka samu haka shaiɗan kawai yake sanya kake ta spending kuɗinka kawai. Wannan gidan zan rushe shi, zan gina wani, zan bar wannan gidan, zan koma, zan sayi generator standby, zan yi kaza, zan sayi motan yara, zan yi kaza. Wallahi ta haka kawai kake kashe kuɗi miliyoyi, baka ma san ka tuna lahiranka ko wani abu na indomin waƙafi kai a rayuwanka ba. Shaiɗan sai ya cire shi. Yasa Allah ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kallazina nasullah fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Kada ku yadda ku kasance tamkaran da suka mance da Allah, shi ma Allah sai ya mantar da su kansu ɗin nan. Waɗannan su ne fasikai. Bai kaga ka riƙe mukami babba a Najeriya, wanda wallahi wannan mukamin naka zai sa ka ɗaukaka musulunci, ka yi wa musuluncin ka gata, ka yi wa sunnan manzon Allah ka gata, amma shaiɗan sai ya cire maka shi gaba ɗaya a kwakwalwanka kawai. Abu kaɗan mun fita hutu America, abu a kaɗan mun fita Dubai, abu a kaɗan an ba madam da yara suna hutu, abu kaɗan an kama gida a London, an sayi wani a can, yara can suke, ya a lalube a lalube kawai ka rasa maya ake ma har mukamin ya kuɓuce maka. Sai ka zo cikin jama'a sai ka ganka fanko, baka da nauyin komai, don ba wanda ka tsina nawa. Yaran da suke kallon gidan kuma baka taimaka ma ɗaya da wani mukami ba. Kuma wallahi takarda za ka bayar kawai ma malam, sai kaga kawai ka ɗaukaka musulunci. Waɗansu na sha zama da su a nan manya-manya a nan, har waɗansu mukami ya kuɓuce mun sace ran kai daɗe, ba wai ka bamu daga aljihunka ba, contract kawai za ka bamu. Yau za ka iya awarding contract na 1 billion a office ɗinka, ka ce percentage kaza ku ka ƴan uwa musulmai masu kamfani, percentage kaza gashi ku gina makaranta, percentage kaza a sa a makaranta kaza. Na ce a haka arnan nan suke gina har university. Ba wai in mun zo maka kullum ka ciro ka bamu ka yi haka ko ka rubuta, ba ma so nan, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Amma kana da matsayin da ana awarding contract, kai kana sa hannu. Me yasa ba za ka nemo amintattun masallaci kaza da makaranta kaza amintattu, gashi an ba da contract na 500,000 kaza a sa a ci gaba da gine-gine, a yi kaza kaza, a yi aikin nan, za ka iya. Wallahi tallahi waɗansu har suka bar muƙami. Wani ka samu direba, wannan ana ɗaukan direbobi, ba zai iya ɗaukan yaron angonsu ya basu ba. Ka san jarabawan da Allah yake ma wasu, ka ba wa PA na, a ba wa PA na takardun PN shi, daga nan shi kenan. Wani abu ma ya gudu ya ɗauko ƙannan matan shi da abu shi kenan, PA, maganan PA ta ƙare. To haka mutanenmu Allah ya kai su muƙami, ya ba su dabara ta shiga aljanna ga ta, zai shaiɗan ya cire musu wannan tunani. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce shaiɗan ya mantar da mutum alkhairi, ya riƙa tuna masa riya da sharholiya da abubuwa. Shi yasa Allah ce istahwadha alaihimu shaitan fa ansahum dhikrallah ulaika hizbu shaitan ala inna hizba shaitani humul khasirun. Shaitan yayi dominating, ya mamaye tunaninsu da zukatansu, ya cire musu ma ambaton Allah da tunanin Allah gaba ɗaya, ya mantar da su. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ƙofa ta biyar, at-takhwif. Shaidan zai riƙa zuwa ya sa maka tsoro, ya riƙa sa maka tsoro in kana office. Ce to za a ce fa ni wani terrorist ne idan na taimaka addini, yanzu in na yi maganan addini za a ce ni terrorist ne. Idan na ce matana ta riƙa sa hijabi fa gaskiya ina jin zan rasa kujerana, zan fito siyasa kwanan nan, zan fito kaza kaza.
Sai riƙa sa matan shi da Allah niƙabin na a riƙa rage, ana a riƙa sassautawa. A riƙa sassautawa. Tana sa niƙabi ka sa ta cire. Tana sa hijabi har ƙasa. Sai ka ce friends ɗina za su zo ‘yan party, ki ɗan sa gele kawai. Ki sa gele kawai. Kuma in sun zo no problem, ki ɗan ba su hannun ku haɗa hannu. Tana me wannan? Ki da Allah shine nasarar mu ai. Wallahi tallahi tana sa niƙabi ya sa ta cire, ta sa hijabin ma ta dawo gele. Ta zo kuma tana gaisa da mutane. Wai kar a kira shi terrorist, kar a kira shi mai addini, kar a kira shi mai zafin addini, kar a kira shi kaza kaza. Kuma ya tirsa ka ga ba ta so ba ta saba ba, ya zo ya sa su su ci abinci kuma a tebul ɗaya. Su zauna da abokan ana ci, ana ci, tana zuba, zauna zauna, no problem, ja kujera, ja kujera. Ya wannan first lady kenan, insha Allah to be first lady. Ko kuma a office ɗinka, wai mutum ya shigo ya ce salamu alaikum, ka ce a'a, ka ce buga ƙararrawa kawai. Ko kuma akwai masinja, ka ga yana tsoro wai kar a kama shi da wani abu na addini. Yana tsoro kar ya yi subscribing kanshi a ga is attached to addini. Yana tsoro, gemu ma yana tsoron bari. Komai bai so ya gani, ƙur'ani bai so ya gani a ofis. Ah, ku aji wannan, kai mun gida. Bai so. To shaiɗan sai ya sa maka wani irin tsoro. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innama zalikumu shaitanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Shaiɗan in ka ga mutum yana tsoro irin wannan na ma Allah wani abu, to shaiɗan ne ke tsoratar da majibintansa, mabiyansa. Allah ce kada ku ji tsoronsa, ku ji tsorona. Shi yasa zaka ga wani in ya samu mukami yana tsoro, to yanzu idan na yi za a ce ban yi adalci ba, yanzu idan na yi za a ce na yi taking side, yanzu idan na yi musulunci kaza za a zo a to sai wani in ya hau ya ce ba ruwan shi, shi yana ganin hakan shine tsantsan adalci. Su kuma suna samu sai su a fili ma za su faɗa, a fili ma za su. Yanzu akwai gwamnan abin nan, gwamnoni abin nan, abin da ya rubuta na 700 million ya ba ma wata makaranta ta abin a Imo State ɗin nan ko ina ne kwanan kwanan nan. Kuma wani ya fito ya rusa masallaci, Christian state ne wannan, ba na regretting, ban tsoron kowa. Amma mutum fa a jiharsa inda ake 99.9 duk musulmi yana tsoro ya fito ma a ga ya faɗi wani abu na musulunci a jiharsa. Ba wannan courage ɗin. Shaiɗan ya sanya mai wani irin tsoro ma malam. Duk lokacin da ya nuna kusancin ga Allah kamar zai rasa abun duniya. To shaiɗan yana shigowa mutum wannan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wani sa'i ko shaiɗan ya riƙa zuwa maka a mafarki, wani abun tsoro ma malam. Ce to ko ana mun ne, ko ana mun kaza ne, ka tsorata ka rikice sai a fara shigan bokai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya salihah, mafarki mai kyau min Allah, wal hummu min shaitan. Idan mutum ya ga abin da bai masa ba mummunan mafarki, ya tashi yayi tofi sau uku ya kwanta abun shi, ya canja abun ta inda ya kwanta. Sai na shida, at-tahzin, bakin ciki. Wani sa'in mutum ya riƙa jin shi kawai frustrated haka ma malam, ya ji kawai me yake damun shi ne ma, duniyar bata da daɗi, sai faɗa da iyali, sai faɗa da makwabta, bai magana da wannan, ya zagi yara, ya daki yara, ya tarwatsa su a ya ce ke munafuka ce, ke kike tarbiyyantar da yaran nan suke mun irin wannan baƙin ciki dai. Kamar fali shaitani ne iz qala lil insani ikfur. Shi din ne mutum ya rasa komai ma abin da ke masa daɗi, bai da alaƙa, shi ɗaya shigo maka da irin wannan, har ka gamsu ana maka ne, har ka gamsu kai ba za ka iya komai ba. Na bakwai, shaiɗan yana shigowa mutum a fuskan sha'awat, sha'awan abubuwa kawai. Yawaita son dukiya da tara ta ba ta da amfani. Yawan son gina gidaje, kaga an gina gida tozo tozo, dala dala dala, ga su nan ka rasa me zai, yana mutuwa magada su kasa maintaining gida.
Komai an kawo shi daga German, wannan an kawo shi daga Poland. Ka yi gidan da an gudu zuwa Fanteka a samo abu a sa ka ƙi ma malam. Sai ka ga mutum ya mutu an rufe gidaje, shi ba haya ba, ba mai iya ɗaukan haya. A zo a ce to a saya, magada za su raba, a kasa saya, a kasa duk abin da yake ciki ya fi ƙarfi. Ka ga an rufe gidaje suna tsatsagewa, suna ƙura, suna gizo-gizo, suna abin nan. Ka ga mutum da guest house a nan da waɗansu Abuja, kuma duk ran da za a yi ciwaciwan fili yana ya kama wani fili kuma sabo. Kadarori kawai, yana da guest house a nan, yana da wani a can. Wallahi wani sai ya yi shekara 3 bai je wani guest house ɗin shi ba. Ma'aikan sa TV da gadaje da fridge da komai, banda masu gadi, ba abin da aka bari a wannan. Waɗansu ma a riƙa ba su kuɗaɗe, ana shiga da mata, ana fasikanci, ana kwana a wajen, an mai da shi kamar hotel, a riƙa sallamansu. Amma wallahi ba zai iya ba da gida ɗaya waƙafi wa marayu ba, ba zai iya ba da fili ɗaya na makaranta ba, zai iya ba da fili ya gina masallaci ba. Kuma yara ka samu duka an graduating ma makaranta an gama, sai dai kawai su ma wani sa'i kaga yaran suna amfani da gidajen wajen alfasha da fasikanci da makamantansu. Bayan wannan a sanya wa mutum kuma tsananin son menene? Mukami. Mutum fa ya yi gwamna ya gama, yana at the age of 60, amma yanzu ana artabu da shi sai ya je senator, sai ya zamo senator kuma. Instead ɗin shi 30 local government ne ya riƙe yana gwamna fa. To yanzu senator fa waɗansu ko 10 local government ne fa, tunda senator ma kashi uku ne, amma yana mutuwa shi da ya yi 30 ɗin ya riƙe su shekara 8, amma yanzu yana mutuwa kuma yana artabu ana shirka, sai an riƙe 10 cikin 30 da ya riƙe shekara 8. Don senator ai ba duka jiho, ba duka local government ɗin ba ne, yana bala'i akan wannan kawai. Ko ya zama to na zone 1, ko ya tsaya senator na zone 2, senator na zone 3, wanda kuma ya riƙe da gaba ɗaya suna ƙarƙashin shi. Ya yi shekara 65 fa, yanzu an fito da wani maitan sai an yi wani mulki. Maimako a yi ritaya a dawa Allah, abin da aka ɗan tara aka gina a koma ma Allah, abin da ya rage a'a, sabon wata rayuwa za a buɗe kuma. Shine hubbul jahi, sai kuma hubbun nisa'i. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth, zalika mata'ul hayat. Yanzu kuma at the age of wannan zai buɗe wani katafarin fili, wai zai gina wani gida. An kai shekara 70, zai gina wani katafarin gida, zai yi aure ne, zai auri wata, ya sake ta farko da ta haifar masa ‘ya'ya, ya sake biyu, yaran ga sunan, yanzu zai auri wata ne. Haka za ka tarar kawai, da kaga auren kawai wannan na cin kuɗi ne kawai. Haka za ka tarar. Subhanallah. Kaga yana hawa wani flashy car, yana so ya dawo young, a je a gyara jiki, a tattara fatan da ta sauka ɗin ta ɗame, a ɗan shafa wani mai shi ma cream, yana hawa flashy car shi ma a ganshe wai har yanzu shi young ne, har yanzu bai yadda ya yi waɗannan shekarun ba. Wallahi tala da za ku zauna har ya riƙa zure wai ai shekarun ƙarawa ma yayi a certificate of birth ɗin shi, ba haka ba ne. Har yanzu shi dai bai yadda ba, yana nan a young. Subhanallah, Allah ubangi ya rufa mana asiri. Manzo Allah ya ce yana daga cikin alamun tashin kiyama kaga tsoho yana ƙoƙari sai ya mai da kanshi matashi. At-tashabbub. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga dukiya, kaga mukami, to wallahi bai kai yafi kaman a yunwanta kuraye guda biyu, a kulle kuraye a yunwanta su kwana 3, yanda in aka sake su aka buɗe suka hau garken tumaki, yanda kafin ya zauna ya ci ɗaya sai ya kakkarya 10 kafin ya kama ɗaya. To ya ce wallahi ba su kai mai son mulki da duniya ba wannan barna idan aka sake su akan al'umma. Abu na takwas, at-tahrishu bainal muslimin, shine shaiɗan ya riƙa haddasa fitina tsakanin musulmai. Haddasa fitina tsakanin musulmi. Abu kaɗan Sai ka ji malam ya bullo da wani abu wanda ke mustahabbi ne, ai ta artabu da shi, ai ta faɗa, an raba masallaci, an raba makaranta, an wani da wani kaza, wani da wani kaza, dukkan akan abun duniya. Ya zuguguta kawai. Wani sai ka ji yar zaka ne aka bayar, amma ta raba kan malamai a waje, ta raba kan al'umman musulmi. Wani yar mota ne aka bayar, rigwagwa ma in ka ganta, amma ka samu abin nan. Wani kawai ɗan buhun abinci ka ji ya raba tsakanin al'umman musulmi, abu ɗan ƙarami kawai, kwa bai so ya haƙura. Da munana zato. Na tara, ƙoƙarin ɓata ibadu wantiƙasiha. Mutum ya zo yana sallama ka ga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yana kallo, yana kallo, subhanallah, Allahu akbar, salamu salamu, kai ya tashi, ya tashi, ya tashi, har ya gama bai san inda yake ba. Subhanallah. Abu na 10 shine al'iha. Suka ce haramun ne. Ce to shi mushe da ya mutu wa ya kashe shi ne? Musulmi ya ce Allah. Kai kuma ragon da ka yanka kashe shi. To wanda Allah ya kashe mahalicinka shine haram, kai kuma wanda ka kashe shine halal. Ta ya za a yi haka? Duka kisa ne. Wancan ya mutu Allah ne ya kashe shi, wannan ma ya mutu kai ka yanka shi, amma na Allah ne haram. To iri wannan idan mutum yana zane kaga ana cusa masa iri waɗansu afkar, shine wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum fa imma yunsiyannaka ash-shaytanu min adh-dhikra, yunsiyannaka ash-shaytanu ko ba'da adh-dhikr fala taqud ba'da adh-dhikra ma al-qaumi al-kafirin ko al-fasiqin. Yace idan ka ji an zauna ana cusa, ana wasa da ayoyin Allah, ana wani kawo hankali a cikin su, ka kauce ka bar wajen. Yace ko da kana zaune ake yi din can, in ka tuna fa an shiga gona Allah, ka tashi ka bar wajen. Sai na 11 na ƙarshe saboda lokaci, at-tadarruj, shine a riƙa bin mutum waɗancan marhaloli da na faɗa guda tara ɗin nan. Idan duka mutum bai samu wannan ba, sai shaiɗan ya biyo masa ta marhalatul kufri, mataki na bidi'a, mataki na girman kai da jiji da kai, mataki na aikata ƙananan zunubai, sai mataki na shagaltuwa da kayan jin daɗi kawai da alatu, sai waɗancan matakai guda bakwai ɗin nan na ƙarshe. To gaskiya waɗannan su ne manya-manyan ƙofofi da shaiɗan yake shiga ɗan adam. Na gaya muku har zuciya yana penetrate ya shiga jijiyoyi na jini, ya je ya whispering mutum, ya tura masa abu kawai a zuciya, sai kaga kai mutum ya tashi ya aiwatar. Waɗannan su ne ƙofofi da su Ibnul Qayyim, manya-manyan ƙofofin 11 ne Ibnul Qayyim suka ambata. Kuma idan mutum ya je Madakhilu Shaitani suna nan. Idan ya je a littafin Muhammad Shakir, Alamu Jinni wa Shayatin, a Muhammad Shakir al-Ashkar, zai same su duka a cikin waɗannan. Ibnul Qayyim ya kawo shi a cikin Talbis Iblis, ya kawo su a cikin littattafai. Waɗannan ƙofofin mutum ya yi hattara. Kaga mutum ya gamsu, ya gamsu da wani saɓo kawai shine mafita. Mutum ya yi hattara da waɗannan, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya kare mu, ya kare mana, ya tsare mana imani, ya kare mana imaninmu. Allah Ubangiji ya nesanta mu daga dukkan ayyukan da za su kai mu zuwa ga nisantan Allah da kusantan shaiɗan. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai tambayoyi? Wanda ce, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Malam, wai da gaske ne mutum ɗaya yana da aljanu a guda 60? To ba zan dai iya sani ba gaskiya. Allah dai ya ce ko manzo Allah salsa ce ko wani mutum yana da ƙarini, shaiɗanin shi da yake tafiya da shi, kuma ƙarin wanda kullum yana liƙe da shi, yanda kake tafiya da inuwarka baka rabuwa da ita, haka mu ne mutum baya rabuwa da wannan shaiɗani. Amma manzo Allah ce ni nawa ya musulunta baya umurta ta sai da alheri. Ni nawa ya musulunta baya umurta ta sai da alheri. Amma sun kai 60 wannan ban sani ba. Amma na san mala'iku da Allah ya hore mutum shi kaɗai suna da yawa, sun kai 70 ma masu maka hidima daban-daban. Na san domin wala ya alamu junuda rabbika illa huwa. So, mala'ikun Allah ba wanda ya san adadin su sai Allah ɗin. Shaidanu ma da aljanu sun fi mutane yawa fiye da kima. Amma ban san wannan ba gaskiya.
Rashin sani na wataƙila ba zai taɓa nuna babu ba. Domin adamul ilmi bid dalil laysa dalil. Ina fata an gane, wa laysa hujja. Ko ɗaya ne, ko kun kai 60 ko ba su kai ba, kai dai ka guji shaiɗani, ko da ɗaya ne kawai ka guji aljanu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah ya saka malam da alkhairi. Tambaya ta ita ce, malam, idan na yi sauri na yi sallah na samu sahun gaba musamman ranar Juma'a, kuma na zo da wani, sai na tarar an ajiye ma wani babban mutum. Sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ya ce waliyaliyani ulul fadli minkum wan nuha. Manzo Allah shi ya ce masu ilimi masana su ne za su yi covering Imam, su zamanto su ne a bayan Imam, haka su rufa wa Imam baya. Masu ilimin addini, masu ilimin fiƙihu su ne za su riƙa rufa wa Imam baya. Saboda haka idan ka samu iri wannan an bari ka yi haƙuri. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da wannan. Domin wani abu yakan iya faruwa da Imam a ranar huɗuban, kai ba za ka iya hawa kai huɗuba ba. Amma wani idan aka jawo shi, shi zai iya maye gurbi ya yi huɗuban. Imam zai jawo shi ya maye gurbinsa a wajen sallah. Imam in yayi kuskure zai iya gyara masa. Idan wani a wata aya zai iya abin nan ɗin shi. So in ka samu irin wannan ka yi haƙuri, amma a ce sahu gaba ɗaya an ajiye shi, wannan bai yi ba. Ko kuma wani mutum ya zo ya ajiye darduma ya yi bukin shi ya tafi gida. Yana zaune ya zo a ƙarshe kuma shine a farko, wannan bai dace ba. Wannan bai dace ba. Wannan shine bukin ma waje bai dace ba. Amma bukin wanda aka sallale iya inda annabi ya ce su riƙa rufa Imam haka a samu kan mutum huɗu mutum abin nan, wannan babu laifi aka wannan umurni ne. Domin da wani abu zai faru kai ɗin a jaka ba za ka iya ba. Ba za ka iya ba. Shi yasa za ka gani ko a jirgin sama ne akwai waɗansu pilot standby kusa da shi mai kusa da mai tuƙin. Na? Huɗu ne ma. Oh, co-pilot. Eh, aka kalla. To kaga suna dab da shi saboda wani abu ya faru shi za su iya taking over. Ina fata an gane ko? To wannan shine. Sannan kuma irin zamanin mu ɗin nan akwai waɗanda ake barwa inda kake ganin su jami'an tsaro ne. Jami'an tsaro ne. Domin da irin wannan aka yi assassinating Sayyidina Umar. Da aka ce kwa za a bar shi dab da Imam, dab da Imam kawai duk wanda ya zo akwai waɗansu fuskoki da wanda familia da aka san su su ne za su riƙa covering Imam, musamman irin wannan lokaci na insecurity. Wataƙila mugu ɗan ta'adda ya fara zuwa ya kama wajen. To duka irin wannan abubuwa sukan ɗan canja haka. Ina fata an gane. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Assalamu alaikum rahmatullah. Allah ya ƙara malam lafiya, amin, da dukkan musulmi. Don Allah malam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ma aljanu wa'azi, shin ya gansu da menene? A'a, annabi dai bai gansu ba. Domin Allah ne ce wa in sarafna ilayka nafaran minal jinni. Ka tuna lokacin da mu muka tura maka aljanu. Annabi je ya ji motsin su, ya ji abun nan, amma ni ba tafsirin da ya ce ya gansu ido da ido. Ina fata an gane ko. Amma sun haɗu, sun haɗu, sun haɗu. A inda aka ce manzo Allah ya gansu ido da ido a tafsirin haka. Amma Allah ne ma ya labarta masa daga baya. Domin annabi ya je ya zauna ne a wata bishiya yana karatu, su suka zagaya. Shine Allah ya bashi kissan abin da suke, falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzir qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa ko yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bi. Wannan shine qul uhiya ilayya, ka gaya musu ya Muhammad an mun wahayi cewa istama ilayya nafarun minal jinni. Ka gaya musu aljanu fa suna sauraron ka. To ba inda aka ce dai ya gansu. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Assalamu alaikum malam, dan Allah a menene ma'anar suna Farhan? Sannan kuma malam ya halatta a riƙe shi a matsayin suna? Babu laifi. Farhan wato abun farin ciki. Shi suna is a general name ne kawai. In bai da alfasha, Kana iya haifar ɗanka ka sa mai dutse. Dutse. Akwai Ibnu Hajar, Ibnu Hajar al-Asqalani. Ina fata an gane ko? Za ka iya sa mai ƙarfe, hadid. Hadid, akwai haddad. Saboda haka suna dai in bai da alfasha a cikin shi, da an ji za a ji alfasha, ba a so wannan. Ko kuma suna a ji na musulmi ne amma suna ne na maƙiya Allah, kamar ka sa ɗanka Ifritu ko Hamana ko Ƙaruna ko Fir'auna, ka sa masa irin waɗannan. Wannan shine ba a so. Manya-manyan maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi ka sa, shine ba a so. Amma suna duk abin da ka sa mai matuƙan ma'anan ba alfasha, babu kuma abin nan, wannan babu laifi, ko har ya je ya sa. Al'asad, akwai Fahad ko? Fahad shine abin tiger ɗin nan, duka akwai su, babu wani abun nan ga wannan insha Allahu. To Farhan daga Fariha dai, Farhan mai yawan farin ciki ko sa abin nan. Assalamu alaikum, dan Allah aljani zai iya shiga jikin mutum da sunan menene mai cire aljanu? Ko? Aljani zai iya shiga jikin mutum? Na'am, na cire aljanu, ko menene hukuncin shan magani da shi aljanin ya bayar? Mala, ya halatta musulmi ya je gun ɗan bori neman magani? Na farko dai ɗan bori a'a. Na biyu, maganin da aljani zai bayar shi ma a'a. Kawai shi ma a'a. Sannan kuma aljani yana iya shiga jikin mutum, yana shiga. Yana shiga. Ko ya shiga jikin mai cire shi ko? Mai cire shi. Irin waɗannan duka bai dace ba. Amma ku je gun abun nan malaman ruqiya, ga su Malam Abdullahi nan akatar. Ba a cire sihiri da sihiri. Ba amfani da aljani wajen cire wani aljani. Duk annushratu wa abin nan duka ku je ku karanta su a littattafan abin nan. Mutum in zai je irin waɗannan, je gun ahalu sunna masana tsakani da Allah. A ahalu sunna ɗin ma sai ka samu mai tsoron Allah. Akwai wanda yake kallon sana'ar kawai kuɗi ne suka zo, ni ba zan bar shi ya tafi ba. Mutum ya yi adalci. A likitoci na asibiti, idan wani likita ya ga ciwon da ya fi ƙarfi, sai cewa ne gaskiya za mu referring ɗinka babban asibiti. Kaga ya maka adalci. Ko ya ce don Allah akwai wani babban likita consultant ne da zai zo ran kaza Laraba, gaskiya ka zo ka gan shi. Ya yadda abun nakan ya fi ƙarfin shi. Amma 'yan ruƙiya waɗansu ba su da wannan. Mu riƙe shi. Zai yi ta sa ka yana ta yankan kuɗi kawai. Ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, bai da adalcin da zai ce gaskiya ka je gun wane ya fi ni. Waɗansu ba su da wannan, ba su da wannan tsoron Allah. Shi yana ganin abun da zai samu a hannunka ne kawai. Saboda haka masu riƙe ba kowa ba ne yake da tsoron Allah, ba kowa ba ne yake kallon abun a taimako. Wani yana kallon abu akan kuɗi ne kawai. Is after money da'iman. To duka a ji tsoron Allah. Amma irin wannan fatawar, ku je ku samu haƙiƙanin masu ruƙiya na ahlus sunna, su ne kullum suke cikin wannan, za su gaya muku. Amma waɗannan abubuwa yawanci ina karanta su a littattafai ne. Ba ka aljani baya shiga ka je gun ɗan bori ya kira aljani ya kori na jikinka, ba a yi. Ana koran aljani ko a cire shi da ayoyin Alƙur'ani ko waɗansu addu'o'i na manzon Allah, askar na manzon Allah sallallahu alaihi, ko ta'awizat ash-shar'iyya. Tambaya ta ƙarshe tana cewa, malam, game da abincin nan da ba a yi bismillah ba, sai da ba a yi bismillah ba, shaiɗan yake zuwa ya ci. To ajiyayye fa da ba a yi masa bismillah ba, yana iya ɗiba? Eh, shi yasa annabi ce a riƙa rufewa. A riƙa rufewa. Ko yanzu kamar ruwan nan, an kawo shi sama da awa 1, lokacin da zan sha na ce bismillah, in na ajiye shi ya kai minti 20, in zan ɗauka sai na sake cewa bismillah. Sai na sake cewa bismillah. Kuna ganin ruwa abun mamaki, shaiɗan yana iya zamanto kamar ɗigon ruwa haka ɗan ɗis ya faɗa ciki ya saji. Yana iya zamanto irin ƙwayan shinkafa ɗaya da kake ci, ɗas ya faɗa a ciki. In baka yi bismillah ba, mutum ya haɗiye da shi.
Suna da abun mamaki ne kawai. Allah ya ba su ƙarfi da irin riɗika da jujjuyawa. Mutum ya riƙa irin wannan. Mutum in zai ajiye abinci ko abin sha ya menene? Ya rufe. Ko da kamar wannan ka rufe abinci, manzo Allah ce wallahi shaidan ba zai iya buɗe shi ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce malam dan Allah yaya zan yi idan wasu wasu ya mani yawa har in rikice jin cewa Allah baya sama ko? Kuma baƙin ciki ya dame ni. Takaice duk lokacin da ka ji irin wannan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu, sai ka jaddada kalmar la ilaha illallah. Ina fata an gane. Sannan kuma duk wani baƙin ciki idan ya samu tun duk ya riƙa cewa ya riƙa yawaita askar su la haula wala quwwata illa billah, la haula hasbunallahu wa ni'mal wakil, duk irin waɗannan. In ka ji shaiɗan yana jawo ka zuwa ga wani abun da ba haka ba ne, mutum ya riƙa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Da wannan ne za mu ce insha Allahu za mu dakata a nan. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A madadin kwamiti na wannan masallaci da suke shirya waɗannan lekcocin, muna godiya da gudunmawa da ake bayarwa da 'yan uwa da suke haɗuwa. Allah Ubangiji ya mana muwafaka ya sanya albarka. Dama kamar yadda aka tsara duk watan Muharram na farkon shekara ni ne zan ɗan dai zauna da 'yan uwa kafin a riƙa gayyato malamai sosai suna zuwa suna karantar da mu. To insha Allahu tabaraka ta'ala watan safar ma mai zuwa Asabar na ƙarshe duk sauran watannin za a ga malamai ma na nesa ko kuma na cikin gida. Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah Ubangiji ya haɗa waɗannan fuskoki namu a cikin aljanna tare da manzanni da siddiƙina da shuhada wa salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. Allah jikan iyaye da kakanni, Allah ya yi ma ƴaƴa da zuri'a wanda aka haifa da wanda za a haifa a nan gaba albarka. Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, ya ba mu zaman lafiya a nahiyoyinmu na arewa. Allah ya ba wa ƙasashen musulmi na duniya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya dawo da shugabanninmu da shugabannin musulmi wajen hukunci da littafin Allah da shari'an Allah. Allah Ubangiji ya samu gama da duniyar nan lami lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.